من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu girma, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata rana annabin Allah, Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya tambayi Allah maɗaukakin sarki, ko kuma mu ce ya nemi Allah maɗaukakin sarki akan ya nuna masa bawansa wanda yake bai shagaltu da kowa ba sai bautan Allah maɗaukakin sarki da kuma tsarkake sa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa, ka tafi zuwa ga wani gefen kogi, zan nuna ma abin da ka buƙata. Annabi Musa yana zuwa gefen kogin nan sai ga wani tsuntsu akan bishiya, reshen bishiyan ya sauko daidai da setin ruwa, shi kuma wannan tsuntsun yana kan reshen bishiyan yana seti da ruwa. Wannan tsuntsun ba abin da ya shagalta da shi sai bautan Allah, sai ya tsarkake Allah da yi ma Allah subhanahu wata'ala tasbihi. Sai Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, sai ya kusata zuwa ga wannan tsuntsu, ya tambaye shi, ya ce, ya kai tsuntsu, me kake yi a nan? Sai ke cewa, ai tunda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ni ina nan a nan, ban shagaltu da komai ba sai da zikirin Allah da tsarkake Allah maɗaukakin sarki. Allahu akbar. Annabi Musa sai mamaki. Sai Annabi Musa yake tambayan sai yake cewa, to yanzu menene buƙatuwarka a nan duniya da kake da shi? Sai ke cewa kawai buƙatan shi ɗaya ne. Annabi Musa ya ce, me wannan buƙatan? Ya ce kawai abin da nake buri kafin Allah ta ɗauki raina shine in ɗan sha ko da ɗigo ruwa, ɗigo na wannan ruwan da ke cikin wannan tekun da nake kusa da shi. Sai Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa, a'a, ga ka ga ruwa, kawai haka za ka yi ka sha, amma kuma kake wannan magana? Sai wannan tsuntsun yake ce ma Annabi Musa, ai abin da ya sa ba zan iya shan ruwan nan ba, saboda ban so in sha wannan ruwan, daɗin ruwan ya shagaltar da ni daga ambato da tsarkake Allah maɗaukakin sarki. Tsuntsu kenan fa, tsuntsu kenan, ɗan uwana musulmi. Idan har tsuntsu zai kasance akan wannan mustawa ɗin, to ina ga mu bayin Allah maɗaukakin sarki, ina ga mu halittun Allah wanda Allah subhanahu wataala ya karrama mu, ya mana dukkanin ni'imomi wanda bai yi ma wata halitta ba, wanda mu a cikinmu ne muke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan ashe ba mu ne ya fi kamata mu shagala da ambatan Allah maɗaukakin sarki ba a kowane lokaci? Ba mu ne ya kamata a ce mu shagala da tsarkake Allah maɗaukakin sarki ba? Amma me yake faruwa a yau? Maimakon haka sai muka shagala da duniya, muka shagala da kawukanmu. Kowane daga cikinmu hankoransa ba wai ya za a yi ya sadu da Allah lafiya ba, hankoransa ba wai ya gama da wannan duniyar lafiya ba, a'a, hankoransa shine ya tara abin duniya domin ya ji daɗi. Alhalin abin duniyar nan fa mai karewa ne, abin duniyar nan ba wanzajje ba ne. Me yasa ba za mu shagala da neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba domin mu samu jin daɗi ta har abada wadda ba ta gushewa? Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin intattun bayansa wanda yake gafarta mawa, alfarman manzo da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma.